Wannan Bani Isra'ila ɗin sun zo sun kewaye, akwai wani dutse kusa da su, sai su hau dutsen su leƙa su. Amma kuma garin su Jabarin ɗin akwai ganuwa, wato akwai katanga, babban katanga sun kewaye garin, ba inda za ka yi ka shiga. To sai suka yi maza, sai suka je suka kuma kun san a ka'idan mutanen da in an zo koyar da yaƙi ne, ana iya yin wata 2 an yi bes, amma ba a taɓa kowa ba, ana ta shirye-shirye yadda za a yi a yaƙin. Haka mutanen da suke yi. Saboda haka to cikin wannan lokacin kafin a fara yaƙi, to shine sai Jabarin ɗin sai suka zo suka ce ma Bil'amu ɗan Ba'ura, don Allah. Bil'amu ɗan Ba'ura yana daga cikin jikokin Annabi Lut, can can nasaban shi. Za mu ba ku labari. Babban malami ne, akwai ilimi. Allah ne ya faɗa yana da ilimi, ba mutum ne ya faɗa ba. Allah ne ya ce ilimi kamar ruwa Allah ya bashi. Sai suka zo suka samu Bil'amu ɗan Ba'ura. Bil'amu ɗan Ba'ura mai ilimi ne, malami ne. Da haka malami inda yana riƙe da hanyar Allah, to akwai abubuwa da ya sani na Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce ba wanda ya kamata ya ji tsoron Allah kamar malami. Ilimin addini ko ilimin fiqh ko ilimin Qur'ani, malamin, an ce malami wanda yake da ilimi kawai, ko ba musulmi ba ne, ya kamata shi ya kamata ya ji tsoron Allah, domin yana ganin abubuwan ilimin na ya san sai daga Allah. To a dai Allah yana magana ya ce inna ma yakhshallahu min ibadil ulama, wanda ya kamata su ji tsoron Allah su ne malamai. Saboda haka akwai kare malami, kun gane ko? In an koya masa farauta ya zama malami. Don haka in mun zo wannan bayani za mu faɗaɗa magana. To abin da nake so na kai ku shine, suka ce to bai ama dan Ba'ura, tunda kana da ismul azim, in ka roƙi Allah, Allah yana ji, kai waliyin Allah ne, ka roƙa mana Allah mu yi nasara a kansu in sun zo Bani Isra'ilan nan. Bil'amu ɗan Ba'ura ya ce bai yiwa. Abin da yake ciki, kun ga annabi na ciki, kuma ga wazirinsa, kuma akwai mumine cikin wannan tawagan. Yusha'un nan annabi ne, dan haka bai yiwa, ni kuma waliyi ne, bawan Allah, bai yiwa haɗa. Kuma Yusha'un nan yana tare da mala'iku domin shi annabi ne. Bayan da addu'a na za ta ci, ko da za ta ci, sai an karɓi na annabi kafin kuma a karɓi nawa. Suka ce ka dai roƙa mana mu dai abin da muke so. Ya ce ba zai yi ba. Ya koma ya bar su ya shiga gida. Shi Bil'amu ɗan Ba'uran yana cikin mutane jabbarin ɗin wanda su Yusha'u bin Kalib ɗin za su shigo garin saboda suna barna. To da ya koma ya rabu da su, sai suka ce to in ka san wata baka san wata ba. Sai suka je suka nemo kyauta, suka tara abubuwan alatu, abubuwan kyauta, irin abubuwa wanda mace in ta gani za ta birkice. Suka je suka kai ma matan Bil'amu ɗan Ba'ura, su jabbarin ɗin, dan Allah ki roƙi mai gidanki tunda baya gida, in ya dawo ki roƙe shi don Allah, wannan kyautan naki ne duka, kuma wannan ma za mu sake ƙara miki, ki bashi, mun baki.